Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعانك يا معين. فصل في الرد على من أجاز عليهم الصغائر والكلام على ما احتجوا به في ذلك.
Fasalun fi raddi ala man ajaza alaihim sagaira. Wato wannan fasalin alkadi ya yi shi ne akan raddi akan wanda ya halitta ƙananan zunubai ga annabawa alaihi salatu wassalam. Wal kalamu ala ma jubihi, da kuma zance da zai akan hujjojin da suka kafa akan haka, zai biya warware wa'annan hujjojin. Wannan bayan alƙalamin nasa na a toƙi wa anillahi, to a nan gurin kuma yana magana ne ƙalamin raddi, wanda alƙalami 12 ne, ɗaya na raddi ne wanda dai aka yi wato kuskure mai alƙalami zai ɗauka ya dawo da abin da yake daidai. To a nan gurin akan alƙalamin raddi yake magana, da shi yake aiki.
اعلم أن المجوزين للصغائر على الأنبياء من الفقهاء والمحدثين ومن شايعهم على ذلك من المتكلمين احتجوا على ذلك بظواهر كثيرة من القرآن والحديث.
Yace ilam annal mujawwizina lis-sagair ala anbiya, ka sani masu halitta ƙananan zunubai ga annabawa, min al-fuqaha'i, daga malaman fiqh, wal muhaddisin, da malaman hadisi, wa man shaya ahum, wanda ya goya musu baya ya bi su akan ala zalika, akan haka, min al-mutakallimina, daga malaman tauhidi wato ilmul kalam, ihtajju ala zalika bi zawahir kasiratin min al-qur'an, sun kafa hujja ne da abin da yake na fili daga yawa yawan alqur'ani da hadisi.
إن التزموا ظواهرها أفضت بهم إلى تجويز الكبائر وحرق الإجماع وما لا يقول به مسلم.
In iltazamu zawahiraha, in suka yi riko da zahirin ayoyin, afadar bihim ila tajwizil kaba'iri, al'amarin zai kai su zuwa halatta musu manya-manyan zunubai, wa kharqil ijma'i, da kuma saba wa ijma'in al'ummar musulmi, kuma la yaqulu bihi muslimun, da kuma abin da musulmi ba zai tafa wadarsa ba.
فكيف وكل ما احتجوا به مما اختلف المفسرون في معناه وتقابلت الاحتمالات في مقتضاه.
Yace fa kaifa, yaya, wa kullu ma hatajju bihi, da abin da suka futa da shi mai maktalafal mufassiruna fi ma'anahu, yana cikin abin da malaman tafsiri suka yi saɓani a cikin ma'anarsa, wa ka taqabalatil ihtimalatu fi muqtadahu, da ihtimalat ɗaukan fuskoki daban-daban wato ta yi yawa fi muqtadahu, a cikin abin da wannan zai kai gare shi.
وجاءت أقاويل فيها للسلف بخلاف ما التزموه من ذلك.
Ya ja'ar aqawilu fiha, maganganu sun zo lissalaf, daga magabata na managarta, Sun zo bi khilafi maltazamuhu, da saɓanin abin da suka lazamcewa min zalika a cikin wannan.
Fa idza lam yakun mazhabuhum ijma'an wa kana al-khilaf fiha fi ma ihtajju bihi qadiman wa qamat ad-dalalatu ala khadi qawlihim wa sihhati ghairihi.
Ya ce wa in fa'iza lam yakun mazhabuhum ijma'an, idan mazhabarsu bata zama ijma'i ba ne na musulmi, wa kana al-khilafi bi mahataju bihi qadiman, saɓani yana cikin abin da suka fi hujja da shi tintini, malaman musulunci sun yi saɓani akai, wa qamati dilalatu ala kadai qaulihim, kuma dalala ta nuna wato kuskuren maganganun da suka yi, wasu hati gairihi, da kuma ingancin wani maganar da suka faɗa.
Wajaba tarkuhu wal masir ila ma sahha.
Wajibi ne a bashi a kuma tafi zuwa abin da ya inganta.
Wa ha nahnu na'khudhu fi an-nazar fiha in sha Allah.
Yace ga mu a yanzu za mu yi riko kuma mai tafiya akan wato an-nazari fiha, za mu yi nazari a cikin abin da suka tafi a kai insha Allah.
Wa min zalika qawluhu ta'ala linabiyina sallallahu alaihi wa sallama.
Daga cikinsu akwai faɗar Allah maɗaukin sarki ga annabi mai tsira da macin Allah.
Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara.
Yau wato daga cikin abin da suke kafa hujja da su akwai wannan ayoyin. In aka ɗauki zahirinsu to sai su kai zuwa halattawa annabawa ma kaba'ira. Babban abin da yake cikin wannan babin gaba ɗaya, in za a yi magana akan ayoyin, suna magana ne akan aujihul luga. Luga tana da fuskoki da dama. To in ka ɗauke wata fuskar ba wata ba, to za ta bai zuwa kuskure. Kamar illa amani, kaga ba buri ake nufi ba, tilawa. Kaga in ka ɗauke ta buri, kaga an samu kuskure. To da aka luga tana da irin wayannan fuskokin, to a kansu ne aka ɗauki zahirin, to sai a kai ga zuwa kuskure. To sai ka wannan ayar su suratul Fath.
Wa qawluhu wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati.
Fadarsa wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati.
Na'am.
Shi ma wannan sun kafa hujja da shi, tana ce wastaghfir li dhanbika. Illa kawai a ka'idar nahwu wastaghfir li dhanbika da sai a ce wal mu'minina, amma sai ce walil mu'minina. Karrarar jarra, harafin jarrar guda biyu ya kawo, li yadulla ala anna al ma'dufa mutagayir. Ba da wannan zambin na farko da wancan ba ɗaya ba ne. Na farkon laisa bi zambin, ihtimal ne. Na biyu ko ba a ce wali zambil mu'minina ba, saboda su an gine su ne kawai akan laifin, shi sa ka ce walil mu'minina.
Wa qawluhu wa wada'na anka wizraka allazi anqara zaharaka.
Faɗarsa da ce wada'ana anka wizraka, mun sauke maka, wato in ka ɗauki zahiri wizraka sai a ce laifinka, allazi an qada zaharaka, wanda ya nauyayi bayanka, in zahiri ne ba kuma haka ake, zai zo ya ba da ansa insha Allah.
Wa qawluhu afallahu anka lima azinta lahum.
Da faɗarsa afallahu anka lima azinta lahum, shi ma suna kafa hujja da wannan, shi ko ba ahuwa irin ta gafara ake nufi ba.
Wa qawluhu laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum azabun azim.
Da faɗarsa laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum azabun alim. Ita ma wannan aya ce suka hujja da ita, zai ba da amsa a kanta.
Wa qawluhu abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma.
Da faɗarsa abasa wa tawalla, ya daura Faɗarsa abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma, ita ma sun kafa hujja da ita, ita ma zai ba da ansa a kanta.
Al-ayata. Wa ma qassa min qisas ghairihi min al-anbiya'i.
Da wanda Ubangiji ya ba da labari daga cikin labaran annaba waninsa daga cikin annabawa alaihi salatu wassalam.
Na'am, ka qawlihi wa asa adamu rabbahu fagawa.
Ya asa adamu rabbahu fagawa. To kamar wannan.
Na'am, falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka'a.
Ita ma Zai ba da ansa a kai.
al-ayata.
Wa qawluhu anhu rabbana zalamna anfusana al-ayata.
Faɗarsa rabbana zalamna anfusana.
Na'am.
Shi ma dai annabi Adamu ne alaihi salam.
Wa qawlihi an Yunusa.
Da faɗarsa akan annabi Yunus alaihi salam.
Subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Subhanaka inni kuntu minaz zalimina.
Na'am. Wa ma zakarahu min qissati Dauda.
Abin da ya ambata a cikin kisa annabi Dauda alaihi salam.
Wa qawlihi.
Da faɗarsa.
Wa zanna Daudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anaba.
Shi ma zai bada ansa akan wannan.
Ila qawlihi ma'ab.
Faɗarsa hasuna ma'ab.
Wa qawlihi laqad hammat bihi wa hamma biha.
Da faɗarsa laqad hammat bihi wa hamma biha.
Na'am. Wa ma qassa min qissatihi ma ikhwatihi.
Da kuma abin da ya bada labari da annabi Musa alaihi salam, annabi Yusuf alaihi salam da ƴan uwansa.
Wa qawlihi an Musa.
Da faɗarsa akan annabi Musa alaihi salam.
Fa wakazahu Musa fa qada alaihi. Qala hadha min amali shaytan.
Ya faɗarsa wa kazahu Musa fa qada alaihi. Qala hadha min amali shaytan.
Wa qawlin nabi sallallahu alaihi wasallam fi du'aihi.
Da faɗa annabi alaihi salam maganarsa cikin addu'arsa.
Allahumma ghafir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu.
wa ma akhartu To faɗa annabi alaihi salamu Allahumma ghafir li ma qaddamtu, Allah gafarta mana gabatar da abin da na jinkirtar da na yi wanda na yi a ɓoye da wanda na yi a fili a wannan.
Wa nahwihi min adiyatihi sallallahu alaihi wasallam.
Makamancin sa cikin addu'o'insa mai tsira da amincin Allah.
Na wa zikril anbiya'i fil mawqif fi mawqif dhunubihim fi hadith ash-shafa'ati.
Da kuma ambatan annabawa fil mawqifi a filin alkiyama za su ambaci zunubihim ko zunubahum, zunubansu fi hadisi shafa'ati, a cikin hadisin ceto kowane aka je gurinsa zai faɗi wata kalma. To duk wannan wace sun kafa hujja da shi ma ba dalili ba ne.
Wa qawlihi innahu la yuganu alayya, innahu la yuganu ala qalbi fa astaghfirullah.
Eh, annabi alaihi na ce la yuganu ala qalbi, a zahirinsa ana rufi a zuciyata, sai abin rufe ta, fa astaghfirullah, sai nemi gafara Allah abin yaye shi ma ba zahirin abin ake nufi ba.
Wa fi hadisi Abi Hurairata inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marratan.
Da faɗarsa alaihi salamu inni la astaghfirullah, ina neman gafara ubangiji a tubu ilaihi, da tuba gare shi fil yawmi a wuni aksara min 70 marra, sama da so 70.
Wa qawlihi ta'ala an Nuhin.
Faɗarsa madaukakin sarki akan sha'anin annabi Nuhu alaihi salam.
Wa illa taghfir li wa tarhamni al-ayata.
Illa taghfir li wa tarhamni, lokacin da ya tambaye shi inna bani min ahli wa inna wa'adaka al-haqq wa anta ahkamul hakimina. To da ubangiji ya ce la tuqadibni fil ladzina zalamu, ya ce illa taghfir li wa tarhamni akun minal khasirina.
Wa qad kana qala الله له ولا تهادبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Daga wannan faɗa ubangiji ta sa ya faɗi wancan.
Wa qala an Ibrahima.
Ya faɗa akan sha'anin annabi Ibrahim alaihi salam.
Wallazi adma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin.
Shine ita ma wannan kalmar adama an yaghfira li khati'ati, kalmar khati'atu din ai mai gafara zanubai na yawmiddin, ita ma an kafa hujja da ita, shi ma alƙali zai warware hujjar.
Wa qawlihi an Musa tubtu ilayka.
Da faɗarsa akan annabi Musa alaihi salam lokacin da ya ce yana so ya ga Ubangiji subhanahu wataala, aka ce da shi ya saura ya kalli dutse ne sakarra makano fa sawfa tarani. To da aka yi wannan yana farka sai ya tubtu ilaika.
Na wa qawlihi wa laqad fattanna Sulaimana.
Da faɗarsa madaukakin sarki laqad fatanna Sulaimana.
Ila ma ashbaha hadhihi zawahira.
Ya zo abin da ya kama da wa'annan abin da suke filin kalmomin da fili.
Na'am. Fa amma ihtijajuhum bi qawlihi liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara.
To ga raddin ya taho, zai shiga raddi. Amma ihtijajuhum bi qawlihi.
وهذا قد اختلف فيه المفسرون.
Li gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Yace haza qad ikhtalafa fihi al-mufassirun. Malaman tafsiri sun yi saɓani akan wannan.
Faqila al-muradu
Aka ce abin nufi
ma kana qabla an-nubuwati wa ba'daha.
Abin da yake gabanin annabta da bayanta.
Wakila al-muradu ma waqa'a laka min dhanbin wa ma lam yaqa ilamahu annahu maghfurun lahu.
Ya wata faɗa aka ce abin da ake nufi ma waqa laka min zambin, abin da ya afku gare ka na ga zunubi, wa ma lam yaqa, da abin da bai afku ba, a alamahu annahu maghfurun lahu, an sanar da shi cewa an yafe, in ya afku ko bai afku ba kawai an yafe.
Wakila al-mutaqaddimu ma kana qabla an-nubuwati.
Aka ce al-mutaqaddimu ma kana qabla an-nubuwati, abin da ya afku kafin annabta.
Wal mutaakhiru ismatuka ba'daha.
Wani mutaakhir ma ta'akhkhara ko shine kariyar da Allah ya yi maka bayan annabta ca ba za ka yi laifin ba. Da wanda suka rayu aka yi na rayuwar jahiliya kafin zuwan musulunci, daman a lokacin ba ta kalifi ma, balle kuma ce an yi laifi, babu.
Akahu Ahmad bin Nasarin.
Haka Ahmad ibn Nasr shi haka ya toshi.
Wakila al-murad bi zalika ummatuhu sallallahu alaihi wa sallama.
Wata faɗa aka ce abin da nake nufi da wannan al'ummarsa mai tsira da amincin Allah, domin abin da ya dame ta ya dame shi, da abin da yake bata mata yana bata masa, abin da ya musguna mata ya musguna masa. To don haka ita ake nufi saboda shi an yafe mata.
Wakila al-murad ma kana an sahawin wa gafalatin wa tawilin.
Wata faɗa aka ce abin da ake nufi da shi ma kana an sahawin, abin da ya afku ta hanyar rabkanuwa, wa gafalatin da gafala, wata awilin da kuma wata fassara da ake so a yi abin ya afku a haka.
Akahu Dabariyu.
Tabari ya kaito haka.
Wa ikhtarahu al-Qushairi.
Al-Qushairi ya zaɓi wannan maganar.
Na'am. Wakila ma taqaddama li abika Adama.
Wata faɗa aka ce ma taqaddama shine li abika Adam, abin da ya gabata ga babanka Adamu alayhi salam.
Wa ma ta'akhkhara min zunubi ummatika.
Abin da ake nufi ma ta'akhkhara shine min zunubi ummatika, daga cikin zunuban al'ummarka.
Akahu Samarqandi wa Sulaimi.
Da Samarqandi da Sulami su suka hakaito wannan.
An ibn Ada'in.
Su kuma sun karɓo shi daga Ibn Ada.
Wa bimislihi.
Da kwatankwacinsa.
Wallazi qablahu yata'awwalu qawluhu.
Eh, abin da yake gabaninsa yana fassara faɗarsa.
Wastaghfir li zambika walil mu'minina wal mu'minati.
Eh, wastaghfir li zambika walil mu'minina wal mu'minati.
Qala Makki muhadabatun nabi sallallahu alaihi wasallam ha huna hiya muhadabatun li ummatihi.
Ya Maki ya ce magana da Annabi alaihi salamu a nan ya muhadabatu li ummatihi, da al'ummarsa ake, ba da shi ba. Sun ce gafir wastaghfir li zambika, sun ce li zambika ɗin shi daman babu shi tunda bai yi ba. Walil mu'minina bai ce walil zambil mu'minina ba, ko bai ce wastaghfir li zambika wal mu'minina ba. Saboda haka ya maimaita harful jarri don ya nuna cewa wannan yana da bambanci da wannan. Sannan wannan ba a ce zambil mu'minina ba, saboda duk gabaki ɗinsa an gine su ne akan kuskure, amma saboda shi in ya nemi gafarar shi kenan, amma shi daman babu.
Wakila inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma umira an yaqula.
Faɗa aka ce Annabi alaihi salatu wassalamu da yanda aka umarce shi ya ce
wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum.
Ba adari ma yuf'alu bi wala bikum, wajen magana kore gaibi dan yana nuna musu shi basharun ne. Ma adari ma yuf'alu bi wala bikum, san ya za a yi da ni ba ko da ku.
Surra bi zalikal kuffaru.
Sai kafirai suka yi farin ciki da wani ta ka ji ma abin nasu ba tabbas.
Wa anzalallahu ta'ala li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara.
Allah ya saukar da wannan ayar li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara.
Wa bi ma'alil mu'minina fil ayati al-ukhra ba'daha.
Da kuma komar mu'minai a cikin wata ayar bayan wannan.
Qalahu Ibn Abbas.
Ibn Abbas haka ya ce.
فمقصود الآية أنك مغفور لك غير مؤاخذ بذنب أن لو كان.
Fa maqasidul aya, munafar ayar shine annaka maghfurun laka, kai abin yi wa gafara ne, gairu mu'akazin bi zambi, ba za a kama ka da zunubi ba, allau kana, da za a kaddara isamu dan babu, da za a kaddara isamu to tuna an barka, ba za a kama ka da shi ba. Shine ma'anar ayar.
قال بعضهم.
Sashen malamai suka ce
المغفرة ها هنا تبرئة من العيوب.
Maganar almagafiratu da ake nufi huna a nan tabri'atun min al-uyubi, kubutarwa daga wani aibi, ba wani aibi ko ɗaya tare da shi alayhi salam. Kamar da Hassani yake cewa kulikita mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikita kama tasha. Allah sallam ya ce shine abin da ake nufi le gafira lakallah, kuɓutar da kai daga ai babu wani lahani ko a ɗabi'a ko a hali ko a magana ko a ƙira jiki ko a ne, babu wata makusa. Shine ma'anar wannan.
وأما قوله ووضعنا عنك وزرك الذي أنقر ظهرك.
Amma faɗarsa maɗaukakin sarki wa da ana an kauzaraka, mun sauke maka wuzuri naka wanda ya nawaye bayanka.
فقيل ما سلف من ذنبك قبل النبوة.
Aka ce abin da ya gaba ya rigaya daga zunubinka kafin annabta.
وهو قول ابن زيد والحسن.
Shine faɗar Ibn Zaidin da Alhassan.
ومعنى قول قتادة.
Da kuma ma'anar faɗar Qatadatu.
وقيل معناه
Mata faɗar aka ce abin da ake nufi
أنه حفظ قبل نبوته منها وأسم.
Ya cewa hufiza qabla nubuwatihi, an kare shi kafin annabtarsa babu, wa usima kuma an masa isma, wato kiwo an kiyaye shi.
ولولا ذلك لأثقلت ظهره.
Ba dan wannan ba la asqalar zaharahu, da ta nauye bayansa.
أكا معناه السمرقندي.
Samarkandi shine ya hakaito ma'anar wannan.
وقيل المراد بذلك ما أثقل ظهره من أعباء الرسالة.
Ya faɗa wata faɗar aka ce abin da ake nufi da wannan ma asqala zaharahu, abin da ya nawaye bayan sa min aba'ir risalati, na nawaye nawayen annabta ko saƙon hatta ballaga ha, har ya samu dama ya kaita. Wannan Alawi yana cewa Allah ji kansa, in kana so ka gane duk wanda ya ɗau kaya ya ɗaga shi daga ƙasa ya kai shi ka ya kuma miƙe, to ya fi kayan nauyi, ya fi kayan nauyi. To duk abin da yake cikin musulunci gaba ɗaya na shari'a annabi ya ɗauke shi. Shine allazi an qada zaharaka wa da'ana an kawzaraka, ya iya ɗauka, ya fi musuluncin nauyi shi kansa ne, za ka iya ɗaukan abu. Buhuriya ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala, saboda ka ya samu ya isar da saƙon duk abin da ake so ya kai. Yasa da ya zo hajjin bankwana in yi magana alayhi salamu sai ce ala hal ballaktu, sai su ce na'am da sata wa ballakta, sai ce Allahumma shahad. To ana haka a Arfa sai Allah ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Daɗi ya kama shi. Duk abin da ka zo ka ce ne kuskure sai ce if'al wala haraj, if'al wala haraj, da ba komai, ba komai. Suna Bakar sai fara kuka, sabai suka fara kuka, tun da aka yi haka tafiya zai ya gama. Sai ce haƙuri za ku yi kura har ya dawo Madina, kalma ɗaya ke ce musu ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ya riga ya sauke nauyin ya gama, ko ba zai zauna ba alayhi salam. Ya ce kawo Almawardi ko?
أكاه الماوردي والسليمي.
Almawardi da Sulami su suka hakaito wannan.
نعم. وقيل حددنا عنك ثقل أيام الجاهلية.
Ce haɗarna an kamar sarayar maka da nauyin ranakun jahiliya.
أكاه مكي.
Maki shi hakaito wannan. An san ayyamul jahiliya dama rayuwa ce ta babu hankali.
Babu zancen hujja ko dalili. Lokacin da ɗan uwa ya ce wayo, sai sun kashe wancan, sai ce wai me ya maka? Haka suke. La yasaluna akahum hina yandubuhum fi na'ibati alama qala burhana. Yanzu nan ne sai su abin da za su akan saka ɗan yatsa a cikin ƙwaryar nono, sai a shekara 40 ana yaƙi. Irin su yau Halima, su yau Kulab, ga su nan duk ayyamul jahiliya, kullum a cikin rigingimu da yaƙe-yaƙe ake, babu zancen hankali ko wani abu. To wayannan rayuwar Allah ya sarewa da Anas ba shi ba ita.
Wakila fiqal shugul sirrika wa hairatika wa talabu shari'atika hatta shara'ana zalika laka.
Da ce abin da aka ce siƙila shugul sirrika, nauyin sirrin, wato shagalar sirrin Annabi alaihi salamu, wa hairatihi, da haira shine nema, yaya za a samu gaskiya, ina za a samu inda abubuwa za su fito, tauhidi ya fito, sannan da kuma neman shari'arka. To Allah ya ɗauke wa Annabi alaihi wannan, shi yasa yake cewa wajadaka dhalan fahada, mai son hanyar shirya sai kuma ya shiryar da kai hanyar ya baka. Hatta shara'ana zalika laka, an muka shar'anta wannan abin da kake so gare ka.
Kama ma'anahu Qushairi.
Qushairi ne ya kaito wannan ma'anar.
Na'am. Wa qila ma'anahu haffafna alayka, haffafna alayka ma hummilta bihibzina.
Mastahufista.
Na
Ya ce ma'ana sa shine hafafna alaika, mun sauƙaƙa maka ma hummilta, abin da aka ɗora maka, bihibzina, ta hanyar kiyayewar mu gare ka, limastuhufista, abin da aka nemi ka kiyaye, to sai muka baka kiyayewar. Shine wa za'ana an kawo zarakan lazi an qada zaharaka. Wa hufisa.
Na'am. Wa ma'ana an qara zaharaka ay kada yanquduhu fa yakuna al-ma'ana ala man ja'ala zalika lima qabla an-nubuwati.
Wa ma'ana an qada zaharaka shine ai kada yanquduhu, wato yana waye bayan kan aka ce an qada a ka'idar Larabci shine kayan da suka yi wa raƙumi nauyi ya kasa ɗagawa, shine an ƙada. To abin da yake ka annabi sai an ba shi dama ya ɗaga. Shine ya ce ma'anarsa alaman ja'ala zalika lima qabla nubuwati, wanda ya sanya wannan abu wato abin da yake gabanin annabta.
Ihtimamun nabi sallallahu alaihi wasallama bi umurin fa'alaha qabla an-nubuwati.
To shine kular Annabi alaihi salam, damuwarsa da al'amarin da ya yi su kafin annabta.
Na'am, wa hurmat alaihi ba'da an-nubuwati.
Da kuma bayan annabta ta zo sai aka ce an haramta wannan abubuwan.
Fa'addaha awzaran.
Sai Annabi alaihi ɗauke ta laifi. Ana son mu fahimci wannan. Ce akwai abubuwan da ake ta a jahiliya lokacin ba wahayi, kowa yana yin su, to duk an yi. Da musulunci ya zo sai dai haramta su. Annabi alaihi salamu tun da ya san duk an yi wa'annan, to sai dinga ɗauka ya damu cewa wa'annan abubuwan da kafin annabta ta zo, wanda da halin ne annabta kuma ta zo ta haramta su, ko zai iya zama laifi wurin Allah. To dan hankalin sai kwanta sai Allah ya ce a'a, wannan ba laifi ba ne. Shine addaha auzaran wa saqulal alai, sai ta masa nauyi ya kuma ji tsoron wannan.
wa ashfaqa minha, Aw yakunu alwada'u ismatan lahi lahu wa kifayatuhu min zunubin law kanat la anqabat zahruhu.
Aw yakuna alwada'u, ko kuma saukewar shine ismatan lahi lahu, kariyar Ubangiji gare shi, wa kifayatuhu, da isar masa, min zunubin, daga zunubi, law kanat, wadda da akwai tala an qadar zaharahu, da ta nauyi bayansa.
Aw yakunu min thiqalir risalati,
ko kuma ya zama daga nauyin annabta.
Aw ma saqula alaihi wa shagala qalbahu min umuril jahiliyyati wa ilamin lahi ta'ala lahu bi hifzin mastahfazahu min wahyihi.
ko kuma Yawa, Aw ma saqula alaihi, ko abin da ya nauyi gare shi, wa shagala qalbahu min umurin jahiliya, ya shagalar da zuciyarsa cin al'amuran rayuwar jahiliya, wa ilamillahi ta'ala lahu, da kuma sanarwar da Ubangiji ya masa bi hifzi mastahafazahu, Allah ya kiyaye masa abin da aka dora masa kiyayewa min wahayihi, cewa abin da aka yi masa na wahayi ɗin nan Allah zai kiyaye shi, sanukuri uka falatansa, an ba shi wannan kariyar.
Wa amma qawluhu afallahu an kalima azinta lahum.
Amma faɗarsa maɗaukakin sarki afallahu an kalima azinta lahum.
Fa amrun lam yataqaddam lin nabi sallallahu alaihi wasallam fihi min Allah ta'ala nahyun.
Fa yu'addu ma'asiyatan. Al'amari ne lam yataqaddam lin nabi sallallahu alaihi wasallam fihi min Allah ta'ala nahyun. Hani daga Ubangiji bai zama ga annabi alaihi salam a ce an hana shi. Fa yu'addu ma'asiyatan, ka balle a ɗauke shi laifi, wannan bai yi ba, ba a ce an hana shi ya musu izini ba, lima azinta lahu bai yi ba.
Wala addahu Allah ta'ala alaihi ma'asiyatan.
Kuma Allah madaukin sarki shi ma bai ɗauke shi laifi ba.
Bal lam ya'uddahu ahlul ilmi mu'atabatan.
Kuma haka ma abota ilimi ba ɗauke shi zargi ba, wato a zarge shi a aibata a ce ai baka kyauta ba, ba shi yake nufi ba.
Wa galladu man zahaba ila zalika.
Sun riskar da wanda ya tafi a haka zuwa galadi, cewa galatsi mutum ya duk wanda ya ka kuskure in ya tafi akan cewa afuwa aka yi wa annabi alaihi salam kuskure ne, galat.
Qala nabdawaihi.
Nifdawaihi malami ne ya ce
wa qad hashahu Allah ta'ala min zalika.
Ai hashahu Allah ta'ala min zalika, Allah madaukin sarki ai barra'ahu min zalika, ya kuɓutar da shi, ya wanke shi babu.
Bal kana muhayyaran fi amrayni.
Shi ya zama abin ba zaɓi ne a cikin al'amura guda biyu. In ya ce su zauna yayi, in ya ce kar su zauna ma yayi, zaɓi aka ba shi.
Qalu wa qad kana lahu an yaf'ala ma sha'a fi ma lam yunzil alayhi fihi wahyun.
Yace kar kana lahu an yaf'ala ma sha'a, ya zama halan ne gare shi aikata abin da iso fi ma lam yunzil alaihi fihi wahyun, cikin duk abin da ba a sauka masa da wahayi ba zai iya ijtihadi yayi, wannan ba laifi ba ne.
Fa kaifa wa qad qala Allah ta'ala fa'azin liman shi'ta minhum.
Eh, kuma za ka yi da faɗar Ubangiji madaukin sarki ya ce fa'azan liman shi'ta minhum, kai izini ga wanda ka so, wanda ka ce kai zauna shi kenan, ka ce zauna an baka izini. To tunda haka ta zo kaga wancan ba laifi ba ne.
Falamma azina lahum ko a'lamahu Allah bima lam yattali alaihi min sirrihim.
Yawa, yayin da ya ba su izini ce su zauna, maganar afallahu an kalima azinta lahum ɗin nan a alamahu Allah, Allah ya sanar da annabi alaihi salatu wassalam bima lam yattali alaihi, abin da annabi sai bai tsinkaya ba min sirrihim, da sirrin munafukai aka gaya masa.
Na'am. Annahu law lam ya'zin lahum laqa'adu.
Yawa, shine sirrin. Da ma bai musu izinin ba, ba za sun ba. Ya shine kurin ake so a gaya masa, da ma baka ba su izinin ba za su tafi ba.
Wa annahu la haraja alaihi fi ma fa'ala.
Babu wani laifi a kansa fi ma fa'ala a cikin abin da zai yi.
Wa laysa afaha huna bi ma'ana gafara.
Eh, laysa afaha huna, ita afa ina a nan laysa mai ma'ana gafara, ba wai an maka gafara ba ne.
Bal kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama afallahu lakum an sadaqatil khayli war raqiqi.
Yawa, ya ce kalmar wannan shine aujuhul lugha. Sai a fadar annabi alaihi afallahu lakum an sadaqatil khayli war raqiqi, Allah bai dora muku ba zakar ɗauki da kuma ta bayi, shine afa, ba gafara ake nufi ba. Ba a wajabta muku zakar doki da zakar bayi ba. In kana da dawaki ko sun kai mai zambar 1000, kana da bayi sun kai zambar 1000, ba wanda zaka fi da zakarsu, babu.
Tajibu alaihim qaddun ko?
Eh.
Ai
lam tajib alaihim qaddu, da dai ba ta wajabta musu ita ba.
Ai lam yalzamukum zalika.
Wannan bai lazamce muku ba.
ونحوه
Kushairi da makamancinsa ga Kushairi.
للقشيري. قال: وإنما يقول العفو لا يكون إلا عن ذنب من لم يعرف كلام العربي.
Yawa, ya ce inna ma ya ƙulul ahu la ya kuna illa an zambin, wanda duk ya ce ahuwa ba ta aukuwa sai daga zunubi, shine ba mai faɗar haka sai mallami arif kalamar arab, wanda bai san zancen larabawa ba. Suna da auju na maganganu daban-daban.
قال: ومعنى عفا الله عنك أي لم يلزمك ذنبا.
Eh, shine ma'ana afallahu anka ay lam yalzimuka zamban, Allah bai ɗora maka zunubi ba.
نعم. قال الداودي.
Eh, Dawudi ya ce.
نعم. روي أنها كانت تكرمة.
An rawaito cewa ita wannan kalmar takrimatan girmamawa ce.
قال مكي.
Baki ya ce.
هو استفتاح كلامي.
Eh, shi ya ce
مثل نعم أصلحك الله وأعزك.
yawa ce bubuɗin zance ne kawai a larabci ana yin wannan. Ya ce afallahu anka, sai kuma faɗi maganar. Ya ce kamar da ka ce asala hakan lau wa azzaka. Ana ce asala hakan lahu sai a faɗa maka maganar da ake so. A azzaka lahu sai a faɗa maka maganar da ake so. Larabci ne. To shi ma afallahu anka shi ma haka yake, duk irinsu ne.
وهكى السمرقندي أن معناه آفاك الله.
Ya Samar Kandi ya rawaito cewa ma'anarsa afakallahu. To ko a mutanen mu haka ai kaga duk wanda ga yana harkar ilimi ai afakallahu ake cewa, girmamawa ce, ba wai zunubi ba ne ake cewa an masa gafara. Larabci ne yana zuwa da irin waɗannan abubuwan. In za a faɗi magana sai a zo da ita. Yanzu kamar faƙanai haya akila a balaki, kaga ba nan ba uba ba eh, kalmar larabci ce. Kamar sakilatka ummuka, ba na nufin uwarsa ta yi teɓarinsa ba ne, ma'anarsa ka ban mamaki shi ne. To duk irinsa ne wa'annan, ka ɗauki zahirinsu sai kai kuskure. To wannan ya ƙare wannan magana ta afa, ba ku na kuskure ba ne, ba afuwa aka yi ba, ba a lazamta masa wani laifi ba, kuma kalma ce ta girmamawa. In za a fara magana sai a yi ta a daɗaɗa, sai a faɗa abin da ake so. Sai mu tsaya a nan ko?
To haka ne.
Ta ma ƙauluhu eh ta shiga asara badirin ba.
Eh, ya yi daidai. Usara Badarin bugu sabon zance ne.
Eh, sabon zance ne. Tsaya nan ke.
Alhamdulillah.
To ai wayannan duk da kaga ya tattara, ai a gurin malamai ya samu. Shine farko. Abinda malamai duk suka yi ne, zai ce wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Sai Allah masa baiwa cewa faɗar magana ta annabi alaihi salam za a tantance haƙoƙinsa alaihi salam, mutum ya zo ya zuba kawai dan shi ya yi, bai samu a gabansa wanda ya yi ba. Shi yasa a farkon littafin ya dinga kuka cewa wani bai yi ba, balle ya ba shi haske ya ɗora a kai, kuma ba dama ya ce ba zai ba, ya shiga tsaka mai wuya. Sannan kuma hawa dutsen da ya fi kowane dutse tsawo ya faɗo ya fi masa sauƙi a kan annaba da sun magana kansa mujinaniya ne. Mutum ya je garin yi ko gyara ya nufa, in ya kuskure Allah ba zai ƙyale shi ba. Allah ya taimake shi ya yi da abin da zai yi, kuma Allah ya saka masa da alheri, ko kuma Allah ba mu ikon aiki da abin da ya rubuta, kuma Allah ya sa mu fahimta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuma sai cewa la'anallahu al-aqraba lam tada'a nabiyan, Allah ya la'anci kunama.
Na'am?
Eh, wanda ke cewa la'anallahu al-aqraba lam tada'a nabiyan, to shi ma irin wannan ne a wajen luga ne, ba tsinuwar ake nufi cewa Allah ya la'anci ita kunama ba kenan ko kuwa?
Ai sukanta ike alayhi salam. Ya taɓa yin sallah, sai ya sa goshinsa a ƙasa yana sallah, sai ya ci mana wata harbe shi.
Na'am.
Duk abin da ka sani na halitta yana kaucewa na alaihi salam banda kunama. Shi yasa ya ce Allah ya la'ance ta, ita ba ruwanta da annabi ko ba annabi ba. Salam. Yana sujada ta harbe shi a goshi alayhi salam. Eh, muguwar kwaruwa ce, mugun kwaro ce.
Allah shiga tsakaninmu da ita. Eh,
Shikenan.
shikenan sa.
Na nauyin musulunci, cewa Annabi alaihi salam ya fi addinin nauyi. To shine nake tambaya ala gafata malam, malamai su ma da al'umma, inda su suke ɗaukar nauyin al'ummar su ɗora su akan abin da shine mafita duniya da lahira. To su ma yaya ƙimarsu take an haɗa su da sauran al'umma?
To ai su malamai abinda aka san su da shi ɗaukan wato matsaya da manufa irin ta Annabi alaihi salam, sai sun yadda musuluncin za su yi wa aiki. Amma in malami ya mai da iliminsa sheƙa wanda zai shiga ta yi liblibli ihuta, to ba magajin Annabi ba ne shi alaihi salam, son zuciyarsa kawai zai yi. In ya zama irin wancan kawai Allah inufa so yake al'ummar ta fahimci Annabi alaihi salam, ta fahimci saƙon, ta ɗori a kai, to yana da nauyi, yana da nauyi, kuma dole a girmama shi a kuma bi shi. In aka saba masa to zamewa za a yi. Shine. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.